Abin da jagoran Muslim Muslim Ticket ya faɗi, wanda ya fara ƙirƙiro Muslim Muslim Ticket a Najeriya, Malam Nasiru El-Rufai. Bayan jiya ɗan jarida Shehu na Channel TV ya tambaye shi, shin kai ka ƙirƙiro Muslim Muslim Ticket a Kaduna? Ya ce takarar Muslim Muslim ta APC dabara siyasa ce ta cin zaɓe, ba dabaran addini ba. Yayin takara kana duba duk wata hanya ce ta samun nasara. Mun sha gaya muku cewa Muslim Muslim Ticket strategies ne, dabaru ne na cin zaɓe, ba addini ba ne. Amma waɗansu mutane har yanzu ba su fahimta ba saboda suna da ƙaramin tunani, ba su da saurin fahimtar abu. You understand? Ba zagi ba ne. Rashin saurin fahimtar abu ma shi ma haka halitta ne, haka Allah yake halittar mutum. Mai saurin fahimtar abu kuma shi ma halitta ne, Allah yake halittar shi. Amma kowa ya san cewa Muslim Muslim Ticket dabara ne na cin zaɓe, amma ba addini ba ne aka yi amfani da shi. Shi ne ya fara ƙirƙirowa a Kaduna, kuma shi ne ya ce idan aka yi a Najeriya za a ci nasara. Lokacin da Tinubu ya fito, Tinubu ya yi yunƙurin ɗaukan Christian wanda yake ya yi niyyar ɗaukan Dogara da Babachir a lokacin, sai El-Rufai ya ce masa ba zai ci zaɓe ba saboda al'umman Arewa 85% ko 90% musulmai ne. Idan ya ɗauki musulmi zai ci zaɓe, amma in ya ɗauki Christian ba zai iya cin zaɓe ba. Shine dalilin ɗaukansa. Idan kuka iya tunawa, Malam Nasiru El-Rufai shi ne aka ba da ya rubuta blueprint na winning ɗin zaɓen APC na 2023 election. Shi ya rubuta yadda strategies, dabarun yadda za a yi amfani da shi, dabarun yadda za a yi winning zaɓe, yadda za a yi. Na farko, El-Rufai shi ne ya rubuta kuma shi ya gaya APC ga yadda za su yi winning zaɓe. Na farko, El-Rufai ya ce musu su yi amfani da Muslim Muslim Ticket saboda me? Idan sun zo arewacin Najeriya za su ringa maganan Muslim Muslim Ticket, so gaba ɗaya musulmai za su zaɓe su. Idan suka zaɓe su, yankin Yarabawa daman ba ruwansu da addini, ko kai Kirista ne ko kai baka addini ko kai musulmi ne, za su zaɓe ka in dai kai Bayarabe ne. To shi yasa ka ga aka yi aure tsakanin Yarabawa da 'yan arewacin Najeriya aka yi winning zaɓe. To amma wannan karon mutane sun riga da sun gane, ko mutane sun fara fahimta, kuma da yawan mutane, 90% na mutane sun gane cewa Muslim Muslim Ticket yaudara ne. Mutane sun gane cewa ba wai addini suka zo wa hidima ba, sun zo yi wa kansu ne hidima. Na farko, inda mutane suka fara losing interest, inda mutane suka fara ajiye tunanin cewa wannan gwamnatin Muslim Muslim Ticket za ta yi aiki wa musulunci ne, you understand, yadda suka fara shakku a zuciyarsu shine lokacin da aka zo naɗa ministoci. 95% ministoci daga Yarabawa, kusan ministoci guda 12, guda tara gaba ɗaya wanda ba musulmai ba ne. Na farko kenan. Na biyu, sai ya zamana cewa kusan ayyukan da ake yi da kuma mutanen da ake ɗauka kuma mutanen da aka yi focusing a kansu shine an fi damuwa da wanda ba musulmi ba fiye da musulmai. Sai musulmai suka fara cewa, anya wannan tiketin na musulmai ne? A'a, na gaya muku yaudara ne. Wannan tiket na hanyar cin zaɓe ne, ba an yi saboda musulmai ba ne. Ku duba ku ga abin da ya faru kwanan nan. An rage 50% na Jerusalem, na Kiristoci zuwa Jerusalem. An rage musu 50% na zuwa Jerusalem. Gwamnati za ta biya musu 50%, su biya 50%. Kun ga cewa wannan gwamnatin ba gwamnatin musulunci ba ne, wannan gwamnati ne na yaudara, gwamnati ne wanda take amfani da dabaru da tunanin mutane wurin yadda za ta yi winning ɗin zaɓe. To El-Rufai dai ya riga da ya karya tulu. Ba wani malami ko wani shahararren mutum da zai ƙara fitowa ya ce ku yi Muslim Muslim ticket saboda an ɗauki musulmi. A'a, wannan yaudara ne. Kar wani ya zo ya yaudare ka. Muslim Muslim ticket an yi ta ne, dabara ne, ba na addini ba, amma na cin zaɓe. Shine gaskiyar lamarin. Kuma na ji daɗin yadda El-Rufai ya yi bayani jiya, ya fahimtar da mu, musamman 'yan arewacin Najeriya, wanda yake kusa da Jingir ya sanar da shi cewa fa Muslim Muslim ticket dabara ne na cin zaɓe, ba addini ba ne, saboda ya gane, magoya bayansa ma su gane idan masu ganewa ne. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Amin summa amin.